Don Annabi a isar mun wajen malam. Ana cewa don Allah. Alaikum. Wa alaikum assalam. Ina wa malam fatan alkhairi a rayuwa, a rayuwarka gaba ɗaya. Allah ya kare ka daga dukkan wani sharri na duniya da lahira. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta anan ita ce, bashi ne ya yi min yawa, na kasa biya, sannan sana'ata da nake yi kullum ba ta ci gaba. Wallahi malam, ina iya ƙoƙari, ina ga kenan ina iya ƙoƙari na yake so ya rubuta. Ina iya ƙoƙari na, amma abin kullum jiya yau, jiya me, jiya yau, o jiya yau ba bambanci. Malam, to Allah ya saka muku da alkhairi. Kun ƙara mun ilimi. Malam, wace addu'a ya kamata na rinka yi? Allah ya maida malam gida lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. So na farko muna roƙon Allah ta'ala ya baka mafita a wannan jarrabawa. Na biyu, muna tunatar da kai cewa Allah yakan jarraba bayin da yake so ne, waɗanda suke masu imani. Muna zaton mai iya yiwa ne kusancinka da Allah ya sa Allah ta'ala yake jarraba ka. Na biyu, magana akan addu'a. Akwai addu'o'i da suka tabbata a sunna kaman guda uku da ake neman kariya daga bashi ko biyan bashi. Zan baka wacce tafi sauƙi din, shine hadisi na riwayar Tirmizi rahmatullahi alai, hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, da wani bawa ya zo ya same shi akan an masa mukataba, an rubuta shi, an ce in ya kawo kuɗi na kaza da kaza za a yanta shi, sannan kuma bashi ya masa yawa a kansa. Sai wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu complain, ya kawo kuka gare shi. Hadisin iya cikin Sunan na Imam Tirmizi, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta shi a cikin Tirmizi, hadisi na 3563, cewa wannan bawan Allah ya zo ya samu manzon Allah, ya ce ga halin da ya samu Ali ibn Abi Talib, ce ga halin da nake ciki. Sai Sayyidina Ali yake ce masa, to ina maka albishir da zan baka addu'a wacce manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya bamu. Ya ce in bashin da ake binka ya kai girman dutsen Sair, Jabalu Sir, babban dutse ne, in bashin ya kai wannan, kamar a yanzu ka ce in bashin da ake bin kama ya kai biliyan 20, to in Allah ta'ala ya yadda za ka samu ikon biyan wannan bashi din. Sai karantar da shi wasu kalmomi takaitattu da cewa me kenan? Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Zan maimaita: Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Zan ƙara maimaitawa: Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Ma'anar shine, ya Allah, ka wadatar da ni da wadatarka. Allahumma kfini bi halalika, Allah ka wadatar da ni da halal ɗinka daga barin haramun ɗinka, sannan ka wadatar da ni da falalan da ke wurinka, ba sai na je na kaskantar da kaina a gaban wani ba. Wannan su ne kalmomi ɗin. Ya Allah ta'ala, ka buɗa mini, ka isar da ni da halal ɗinka, ba sai na nemi haramun ba. Ya Allah, ka azurta ni daga falalarka, ba sai na nemi taimakon waninka ba. Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa ya ce manzon Allah ya ce musu sallallahu alaihi, in bashin da mutum ya ci ya kai girman dutsen Sir, in Allah ta'ala yadda zai samu hanyar ikon biyan bashin. Amma da sharadi, idan kuma kana karanta addu'an sai ka tashi ka nemi halal ɗin, sannan na biyu kuma ka yi niyyan biya ɗin, don ba gagara biya bane a waye gari kana da ₦100,000 ana bin ka bashin ₦10,000 ko ba za ka iya biya ba, saboda akwai masu wannan siffar. Abin da ka mallaka ya ninka abin da ake bin ka bashi 10, amma ba za ka iya biya ba. Wannan kuma mutuwar zuciya ce da kuma rashin godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma son banza a ciki. Amma in dai zuciyarka kana son biya, to insha Allah ta'ala Allah ta'ala zai baka ikon biya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya jikan mahaifanka da na alaramma.
Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, Alƙur'ani ya yi mana bayanin cewa an tanadar wa maza wasu mataye a aljanna. To malam, mata wanda suka mutu ba su yi aure ba, su ma an tanadar musu da wasu maza ne a aljanna? Daga mai ƙaunarka Nasiru Bello Abubakar Albani. Akwai littafi na Shubuhatin Nasara Haulal Islam, wanda wani malami da Misir ya rubuta, sunansa Walid Kamal Salman. Littafi ne mai muhimmanci akan shubuhat na Nasara akan Musulunci. A mujalladi na farko, juzu'in farko, namba na 149, ya kawo maganganun malamai da ke tabbatar da cewa in mace ta rasu ba ta yi aure ba, a lahira Allah Ta'ala yana ba ta zaɓin ta zaɓi abin da take so. In tana son miji ne na duniya wanda ya rasu bai aure ba, ta ga wani matashi da ya rasu a can, sai ta ce wannan take so, to Allah zai bata. In kuma namijin aljanna take so wanda bai taba zuwa duniya ya san matsalar duniya ba kwata-kwata, so by implication bai taba sabon Allah ba, in shi take so, shi ma Allah Ta'ala zai bata. Ya kafa fatawan ne dogaro da ayoyin Ƙur'ani da suka bayyana ɗan aljanna bayi da iyaka, kuma tafsirin sahabbai da dama suka tabbatar da haka. Min babil misal, Allah Ta'ala ya ce lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Duk abin da suke so aljanna akwai, sannan muna ƙara musu. Wannan zai zama cikin Suratu Qaf aya ta 35. Ya ce kaga wannan an ce waladaina mazid, lahum ma yasha'una fiha. Idan abin da take so namijin duniya ne a aljanna, sai Allah ya duba wani saurayi sai a bata ta zaɓi wanda take so a cikin samari. In kuma tana son namijin aljanna, sai a'a, wannan dan duniyan nan bana buƙata wanda ya je duniya, na fi sha'awan wanda daman ko duniyar bai leka ba, wanda yake aljanna, to shi ma sai a bata. Saboda me? Ya shiga cikin ai lahum ma yasha'una fiha. A aljanna ba a tilasta mutum yin abin da baya so, abin da take son shi za a mata. Ya kuma ƙara kafa hujja koda da maganar da Allah Subhanahu wata'ala yake yi a cikin akan yan Qur'ani, wanda duka sun shiga ciki: innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wannan zai zama wani sura Fussilat, aya ta 30 da 31 da 32. Muhallu shahid, kaga nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, kuma walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, kuma nuzulan min ghafurir rahim. Lakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku yake kwadai yake sha'awa za a ba ku shi aljanna. So da wannan malamai da dama, duk da Sheikh bin Baz rahimahullah da aka tambaye shi irin wannan, sai ya ce wallahu alam, shi dai ya san dan aljanna za a bashi duk abin da yake so. So da haka da aka masa tambayar bai amsa ba, sai ce wallahu alam, amma dai abin da ya sani, duk wanda ya shiga aljanna, namiji ko mace, abin da yake buƙata shi za a bashi. So da haka magana mafi inganci, duk abin da take so in ta je can shi za a mata tanadi. In tana so ta samu saurayin duniya, shikenan. In ma mai mata uku take so a duniya, a ƙara mata ta yi ta huɗu. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce don Allah don Annabi a isar mun wajen malam. Ana cewa don Allah ne, shi bauta na Allah ne ko? Insha Allah muna ga girman manzon Allah, muna son sa, muna ƙaunarsa, muna masa biyayya. Duk duniya ba wanda ya kai shi daraja, amma dole mu tsaya a iya inda ya karantar da mu, babu daɗi babu ragi.